To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun ku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Kowa Ya Ƙara Gwaninsa. Shiri ne da ke ba kowa dama domin ya ƙara gwanin nasa bisa tafarkin demokuraɗiyya. Sunana Aliyu Hussein Baduko, kuma ni zan gabatar da wannan shirin a wannan makon. Dai mun ƙara kawo muku Alhaji Jamilu Haruna, wanda aka sanin shi da Roja. To Alhaji Jamilu, muna maka barka da shigowa shirin Kowa Ya Ƙara.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To Alhaji Jamilu, kwatsam fa Ɗan Bilki Kwamanda ya dawo bayan da a baya kuka mai martani dangane da irin kalaman da ake yi. Sai gashi kwatsam kuma ya yi sukuwa kan gwamna Sanata Malam Uba Sani, inda ya ce gwamna Uba Sani ba shi ma da capacity, shi kuma Ɗan Bilki Kwamanda ya ma girma Uba Sani a siyasance. To me wani martani ne za ku mai da
To mu ba ma yi ma Ɗan Bilki Kwamanda, saboda tsoho ne mai shirin ya sanya yara kuka. ‘'Ya'yan shi yake so ya ja mu abin faɗa, amma dan ruwa ya ci biri da damina ai ba komai ba ne ba, tunda dai ko an bar shi dama cikin dawan zai kwana. Ina so in gaya maka gaskiya Aliyu, duk abin da kaga yana faruwa, musamman shi Ɗan Bilki Kwamanda, shi Ɗan Bilki Kwamanda da wasu wasu irin shi wanda suka ɗauko layin shi da shekaru sun hau su, ai su abin ai musu jaje ne. Kasan akwai Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana, duk lokacin da kake ganin akwai tsofaffi uku wanda aka ce idan mutum ya tsufa yana wannan abubuwan, to farko dai taɓewa ta zo mishi. Abu dai farko, Malam Nasiru, a shi malam mai girma Ɗan Bilki Kwamanda, gaskiya ne Ɗan Bilki Kwamanda ne a ɓangaren shi da yake, kuma ba mai inkarin Ɗan Bilki Kwamanda ne. Kaga a magana dai ba ya ce ma ai ya girma mai girma gwamna ba? To ai banza girman mahaukaci, tun da ƙaramin mai wayo ya fi shi. A girman da ya har yau bai wuce ya je ba ma shi mai girma gwamna ba, wani yaro wanda ya zo ya yi ɓanna a jihar Kaduna aka kore shi, ya ɗauka 'yan kuɗi ya ba Ɗan Bilki ya ce ya zo ya yi zagi, saboda ka san da Bahaushe ya ce ci da kai ba ƙwazo ba ne, yanzu ci da kai ƙwazo ne Aliyu. Kuma akwai wanda wallahi ko cikin haram aka zo nema da shi ba zai samu ba, haramun ɗin ma haram ɗin bai iya ciyar da kanshi da halak, kuma haram ba za ta ciyar da shi ba.
To amma baka tunanin shi Ɗan Bilki Kwamanda ya muku ne gyara kayanka wanda ake cewa bai zama sauƙin maraba ba? Ya ce gwamna
To gyara kayan kaɗan ka tuna in wani gyara kayan kaɗan Bilki fa daga Kano ya zo, bai san irin wutar da take ruruwa yanzu a jihar Kano ba. Ai gyara kayan ka, kai ka fara gyara naka mana, sannan ka zo ka taya ni gyaran nawa. Ɗan Bilki da kayan shi suke a wargaje, kayan Ɗan Bilki suke a watse. Waye? Ai duk ranar da aka ce zaka ba da tarbiyya sai kana da ita. Wanda bai da tarbiyya za a iya ba da wata tarbiyya? Akwai abubuwa guda uku wanda ake so mutum ko bai duniya a ce ya basu, su ma sadaka jariya ne. A ciki akwai ɗan ɗa na ƙwarai. Kana iya gina masallaci ko ka gina makaranta ko ka gina wani dai abu wanda zai taimaka ma wasu, ka ce wannan sadaka jariya ne. To shi Ɗan Bilki kullum ƙoƙari da yake ya jama Bilki masifa, saboda wannan magana kakkaf a cikin duk Najeriya ba wani mai magana a rediyo wanda ya taɓaɓɓe kamar Ɗan Bilki Kwamanda mai shekarunsa, saboda duk wanda ya kai shekarunsa ya koma ya riƙe sana'a ko istingifari, amma shi shekarun na hawansa, taɓewa na biyo sa. Saboda haka shi Ɗan Bilki ba a mamakin jin komai wajen shi. Ai awon da za ka yi ma Ɗan Bilki daga tasowar shi zuwa yanzu, wacce riba ya samu a siyasa? Ba abin da ya samu. Daga kaji an ce ya zagi wannan ya kulle shi, ya ƙara zagin wannan ya kulle shi, ya ƙara wannan. Daraja ce a rayuwa ita jajircewa da kaji ana yi. Ai idan da kan wani duk abin da kaga Ɗan Bilki yana yi dan ya ciyar da kanshi ne. To kuma ka mai da kanka abinci saboda ka ci abinci, Ɗan Bilki ba mai so ya irin ƙarshen sa. To muna so mu gaya maka shi dai Ɗan Bilki Kwamanda, na ji an ce ya wani kuri, ya ce wai shi ne menene shugaban ko wai duk wani mai yin magana a rediyo. To shi Ɗan Bilki waye? Ɗan Bilki daraja ce irin ta mai daraja da ta shafe shi, darajar Buhari kawai. Da Buhari bai zama ɗan siyasa ya fito ya takara ba, wa zai san Ɗan Bilki? Ai wanda ya nemi suna cikin wahala shine wani.
Wanda shi da kanshi ya mai da kanshi gwani, shi kuma riga ce irin ta Janar Buhari ya sa 2015 aka san sa. Duk wannan kamun da aka yi mishi, Shekarau ya kama shi, Malam Rabi'u Musa Kwankwaso ya kama shi, Ganduje ya kama shi, da wannan ɗan shi na ciki, waye ake ci mai gwamnan yanzu? Abba Kabir Yusuf ya kama shi. Dukkansu idan ka duba za ka ga me yayi. Ba wata jaranta yake ba, zuwa yake in suka hana shi kuɗi ko kuma ya surutu ya surutu suka hana shi ko sisi, ya zage su su kama shi. Wannan ba cikin jaranta ba ne. Kuma muna so mu gaya maka, Ɗan Bilki, Kaduna wallahi abin da dai baka ci ba, Malam Nasir Ahmad El Rufa'i yana nan. Na ji ana ta goyon goyo yanzu a cikin jihar Kaduna. Akwai ma wasu tsofaffin wanda ita siyasan ma ta musu ritaya, na ji suna dawowa. Abinda ba a baka ba tun jiya, kana tunanin gobe ka same shi. Aliyu, muna so dai mu gaya ma Ɗan Bilki Kwamanda, da rayuwa cikin zulumi gwamma a warware matsala. In kana iya warware matsaloli a siyasance, ka je ga Kano nan. An yi sarki biyu, an taɓa yin sa gwamna biyu ma ko aka yi wajen wata 6. Yanzu ga sarki biyu nan ana ta rigingimu a jihar Kano, da bakin Ɗan Bilki, da bakin Jaba, da bakin alade. Bakin Ɗan Bilki ba abin da yake hanawa, ba abin da yake sawa, iya sai ya ja ya shigo cikin gari ya ja ma kanshi wulakanci da cin mutunci. Kuma capacity, ai wanda shi wanda ya turo ka ya san me capacity ne gwamna, saboda gaba ɗaya sai da aka tace shi. Malam Nasirin da kake goya ma baya, shi ya gane ba wanda ya kai Malam Uba Sani capacity kakaf cikin tafiyarsa ya ɗauko sa. Kuma dama haka Allah yake yi. Wannan abin da kaga ya faru da malam, duk ƙarshen azzalumi haka yake. Yawanci kai kake ciyar da mutum ka rayu, ka kwatance kawai za ka riƙa yi da Musa da Fir'auna. Ai mu Annabi Musa da Allah ya tashi turo shi, ai a jikin makiyinka za ka zo ka rayu ya kasance. In ma faɗan nan dai kana so ka shiga ne, Ɗan Bilki Kwamanda, ka ƙara shiri, saboda kai baka da hikima ta kowane ɓangare, sannan baka da ilimi na kowane ɓangare. Sannan ita ma magana, duk mai hankali idan ya saurari ta ka ya san hauka kake. Mu maganar da muke yi a siyasance, abin da muke faɗa shine in ka zo ka ƙaryata 'yan kasuwan nan an rushe musu shaguna, an ƙwace musu, an ce sai su a'a, sai ka ce ba a yi ba. An kori ma'aikata, ka ce ba a yi ba. An zagi manyan mutane, ka ce ba a yi ba. An je kaman almajirai gidan Shehu Islam Ɗahiru Bauchi, an kashe 'yan Shi'a. Ranar da ka shigo hayi an ƙara harbin wasu. Duk wannan abubuwan mu su muke faɗa, tun da mu ba gwamnati ba ne, ba kuma cikin gwamnati muke ba. Muna magana abin da ya shafe mu ne, mu 'yan jihar Kaduna. Duk Kaduna ba mai iya karewa sai an ji an ɗauko ka sojan haya. To kai malam Ɗan Bilki Kwamanda, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, kai rigima na gaban ka, kana shi neman shigan ma wani. Ka je ka kare kanka kawai, Ɗan Bilki, saboda lokaci na tonan asiri irin naku ya riga ya zo. Sai dai magana ku ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir ya garzaya kotu, ya ce a dakatar da binciken da ake masa saboda an masa sheri. To sai ka jira abin da kotu za ta yi. Kai wane ne ma, Ɗan Bilki, wanda ko sunan ka baka iya rubuta? Kawai a je a ci daɗi lafiya.